Shirin namu na yanzu za ku ji cewa wata kotu ta yanke wani yaro ɗan kimanin shekaru 2 ɗaurin rai da rai. Idan kun biyo mu a hankali kwaji laifin da wannan ƙaramin yaro ya aikata. Wannan dai yana zuwa ne yayin da wata babbar kotu a jihar Kano ta zartar da hukuncin kisa ta hanyar rataya akan wani mutum mai suna Mansur Rogo. Haka shi ma wani matashi na can idanunsa sun raina fata bayan da ake zargin sa da kashe wani ɗan acaɓa, ya kuma ƙwace masa mashin ɗinsa da zammar zai ƙara aure. Yau ma GI na nan tafe da ci gaban labarin garin nan na sirrin ɓoye. Waɗannan da ma wasu rahotannin duka na nan tafe ta cikin wannan shiri na yau da gobe. Masu sauraro, sai ku biyo mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na yau da gobe. Shiri ne dai da ya saba kawo muku labarai masu ban al'ajabi game da tajibi da ban haushi. Wasu lokutan ma mukan yi muku taliki kan abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma kai tsaye. Yau ma Aliyu Adamu Gwaram ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Sai dai yau ma kafin mu shiga cikin shirin yau da goben gadan-gadan, muna sake tunawa al'umma cewa shi kuskure da ake gani babban malami ne da ke koya mana muhimman darussa a rayuwa. Shi yasa babban abin da ake buƙata shine a duk lokacin da ka yi kuskure, ka ɗauke shi a matsayin mataki na gaba da ke kusantar da kai ga cimma nasarar ka. Mai sauraro, ka sani a wannan rayuwar kada ka kuskura ka auna rayuwarka da ta wasu. Kowane mutum da kake gani da lokacinsa, abin da Allah ya kaddara maka zai zo a lokacin da ya dace. Don haka ka tsaya ka yi kyakkyawar niyya, sannan kuma ka ci gaba da aiki na gaskiya, domin shi haƙuri da jajircewa su ne tubalin dukkanin wata nasara a rayuwa. Da fatan Allah ya sa mu dace. Kuma yau za mu faro shirin yau da goben wannan rana ne daga garin Kawaye da ke mazaɓar Madobi a nan ƙaramar hukumar Dutse. Wannan gari na Kawaye dai tsakaninsa da babban birnin jihar Jigawa wato Dutse bai wuce kilomita 2 ba, wanda ƙarara ya nuna kusancin da wannan gari yake da shi da babban birnin jihar ta Dutse. Amma fa ya cewa da alama mahukunta na ƙaramar hukumar Dutsen na ƙoƙarin mayar da wannan gari saniyar ware da yadda ake nuna musu bambanci na ɗan mowa da kuma ɗan bora. Ko dai abin nan da masu iya magana kan ce sun zamo musu inuwar giginya na nesa kashata, domin kuwa a yanzu al'ummar wannan gari mazansu da matansu akalla sun haura 4,000, amma kuma a iya cewa yawan nasu bai haifar musu da ɗa mai ido ba a wajen mahukunta, duk kuwa da irin haɗin kan da al'ummar garin suke yi, musamman ma wajen lokacin zaɓe da kuma duk wani shiri na gwamnati da take yi domin samun haɗin kan al'umma. A halin da ake ciki a yanzu dai, wannan gari na Kawaye ba shi da abubuwan more rayuwa, kama daga ɓangaren ruwan sha, lafiya, hasken wutar lantarki ko kuma sola mai amfani da hasken rana. A baya mutanen wannan gari sun sha kai kukansu ga jagororin ƙaramar hukumar Dutsen, kamar da yanda suke bayyana a filin yau da gobe.
Mu al'ummar garin Kawaye, mu ne al'ummar da muka fi kowanne gari kusa da cikin garin birnin Dutse, kuma muka fi kowanne gari jin muryar gwamna ko kuwar gwamna idan ya shigo ko idan zai fita. Amma ya ilahi, wannan gari namu fa gashi nan sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Idan ka duba wannan gari namu, garin Kawaye, idan aka ce an yi sallan magarba, in ka zo wuciya, in ba dan da albarkacin sayan bol a garin ba, ba za ka ce ka zo garin ka wuce ko kuma ya garin ma yake ba. Domin duk wasu abubuwa da ya kamanta a ce an samar wa wannan gari, to fa ba a taɓa samar musu ba, kama daga kan hasken wutar lantarki, asibiti, makaranta, ruwan sha. Wannan gari babu wani abu da ya taba amfana daga gwamnati. Da haka muka kawo koken mu gare ka, mai girma gwamna, da ka duba wannan gari namu da idan rahama, ka taimaka mana.
Kai ganau ne ba jiyau ba ne, ka zo ka gani, ka tabbatar da amarin da muka faɗa ba ƙarya muka faɗa mai girma gwamna ba. Saboda haka a taimaka mana. Kuma duk shugabanni shaura na ƙasa da shi mun kai koke daban-daban daban, mun kai na wuta, mun kai akwai wanda mana alƙawarin kabet ɗin masallaci, amma magana ta Allah ba shi ba masa lasifika wannan ta masallaci. Iya ƙoƙarin mu ba inda ba mu je ba, amma har yanzu ya dace mana za a kawo, za a kawo, amma Allah bai da an kawo ba, har yanzu ba alama. Saboda haka zaɓe iya zaɓe muna yi kawai dai gwamnati dai bata kula da mu ba.
Da yake garin Allah ya albarkace shi da malamai gangaren magada annabawa, shi ma wakilin malamai na garin addu'a yau mai girma gwamnan jiha, amma fa ya ce Dr. Malam Umar Namadin a dubi halin da suke ciki, sannan kuma a dubi wannan kusanci nasu da babban birnin jihar Dutse.
Ba a yi mana aikin komai ba, amma ba mu fasa zaɓe ba saboda yancin kanmu. To amma yanzu an ka zo Kawai ba za ka ce ka zo Kawai, ina ce Kawaye ma tukunna. Kaga Kawaye ba layi, Kawaye ba wuta, Kawaye ba ruwa.
Mai kyau. Sola nan da ake dan daddasawa a anguwoyi babu ita a Kawaye. Babu asibiti. To amma a wannan gabar da muka zo ma a kan wannan mataki na wannan gwamna da yake shi mai kulawa ne, kuma ba ruwansa da waɗansu koke-koke da wani ƙare-ƙare da wani son rai na mutane. Duk gunda ya ga ya dace ya yi, yana yi. Kuma ko bai mana ba, wallahi muna farin ciki da abin da yake a makwabta, kuma muna masa addu'a. Saboda haka wannan shine abin da za mu tabbatar da mai girma gwamna ya duba da idan rahama, ya share mana wannan hawaye.
To dangane da wannan korafi ne ma wannan fili ne da gobe ya tuntuɓe shugaban ƙaramar hukumar Dutse, kana kuma shugaban shugabannin ƙananan hukumomin jihar Jigawa, Dr. Sibu Abdullahi. Shin ko sun san ma da wannan matsala, ko kuma dai har yanzu matsalar bata zo gare su ba? Inda mai girma shugaban ƙaramar hukumar Dutsen ya bayyana mana cewa zai tura wakilai garin don duba yadda za a tona wa garin famfon tuka-tuka.
Insha Allah zan tura a duba. Muka tashi yin borehole, sai mu sa a musu. In wani solar street light kuma wanda wani generic abu ne wanda state government take yi, ita ma insha Allah in suka yi haƙuri ya zama na za a yi shi din ma. Allah ya ba mu iko, za mu insha Allah za mu yi reflecting a budget. Yana zuwa insha Allah za a aika a duba zuwa gobe insha Allah.
To muna addu'ar Allah sa mai girma ciyaman a cika wannan alkawari, domin kuwa shi alkawari da ake gani kaya ne. Daga matsalar garin Kawayen sai kuma ƙungiyar nan da ke kula da makarantun Islamiyu masu zaman kansu da kuma makarantun tsangaya ta ƙasa reshen jihar Jigawa, inda shugaban wannan ƙungiya a nan jihar Jigawa, a Sheikh Malam Ismail Ahmad Kuɗe, ya shigo yana mika godiyarsa ga mai girma gwamnan jihar Jigawa bisa yadda mai girma gwamnan ya kafa makarantun tsangayu a shiyoyi guda uku na wannan jiha da nufin farfado da harkar ilimin tsangaya.
Sunana Ismail Ahmad Kudai, shugaban ƙungiyar Nafa'is, wanda ake kiranta National Association of Proprietors for Arabic and Islamiyya Schools ta ƙasa reshen jihar Jigawa. A makasudin zuwa wannan gida mai albarka kuma ga wannan fili shine don mu miƙa godiyarmu da nuna jin daɗinmu ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, Dr. Malam Umar Namadi Ɗanmodi, a bisa yadda ya ƙara samar da makarantun tsangaya guda uku a wannan jiha ta, wanda akwai ɗaya a nan Dutse, akwai kuma a Hadeja, akwai kuma a Ringim. To kaga mai girma gwamna ya ƙara ɗinki da haɓaka al'amuran karatun Alƙur'ani mai tsarki. A madadin shugabanmu na ƙasa kuma muna yi masa addu'a, Allah ɗora shi akan daidai, Allah kuma ya ƙara masa jagoranci a kowanne ɓangare.
Sannan kuma ya ce ƙungiyar ta shirya tsaf don zagayawa makarantun tsangayu da ke wannan jiha don shawo kan malaman yadda za su ci gajiyar wannan ƙudiri na mai girma gwamnan jihar.
Dama akwai takardarmu da muka tura wa ƙungiyar alarammomi ta wannan jiha cewa muna so za mu gana da su, domin duk abin namu ɗaya ne. Mu dai a hanmu ɗinmu haɓaka ilimin Alƙur'ani mai tsarki da kuma tace shi da kuma taimakawa ainihin wato almajirai da kuma su kansu malaman. Don haka a kiran da nake da su, su ba gwamnati haɗin kai don gwamnati hakanta cimma ruwa. Muna yi wa ƙasar mu addu'ar fatan zaman lafiya. Wannan jiha tamu ta Jigawa, Allah ƙara mata yalwatuwa da kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya.
To muna fatan Allah sanya albarka. Yanzu sai jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa, inda ake zargin wani matashi da sace ɗan yayarsa sannan kuma ya kashe shi da niyyar yin tsafi. Rahotanni sun nuna cewa kwanaki 3 kafin gano mai laifin, wanda ake zargin ya tafi Dawakin Tofa ne, sannan kuma ya sato yaron. Bayan sace shi ɗin ne ma kuma ya shigo da shi birnin Kano ta hanyar Waika zuwa unguwar Dabai a birnin na Kano, inda nan ne kuma ya halaka yaron. Ga dai ci gaban labarin tare da wakiliyar mu Saratu Muhammad Kyawa.
Lamarin da ya girgiza zukatan al'umma ya faru a jihar Kano, inda wani matashi da ake zargi ya sace ɗan yayarsa daga Dawakin Tofa zuwa cikin birnin Kano, sannan ya kashe shi saboda ya tsafi. Bayan kisa, an ce ya saka gawar cikin buhu tare da haɗin gwiwar wani malamin tsafinsa suka binne shi a cikin wani kango da zummar cewa idan gawar ta ruɓe za su cire wasu sassan jikin domin tsafi, kamar yadda shaidun gani da ido suka bayyana. Asirin ya toni ne bayan da wanda ake zargin ya sace wayar mahaifiyar yaron, ya riƙa kiran iyayen yaron yana kuma neman kuɗin fansa har naira miliyan 2, yana kuma amfani da hiding number. Bayan iyayen sun sanar da 'yan sanda, bincike ya kai ga gano layin wayar da kuma mutumin da ya sace yaron, inda daga bisani aka cafke shi da malamin tsafin a unguwar Waika. Haka kuma an kama wani mutum mai taɓin hankali da aka tarar yana kwana a kangon da aka binne gawar yaron. A halin yanzu dai, 'yan sanda sun tafi da dukkan waɗanda ake zargin Domin ci gaba da bincike da gurfanar da su gaban shari'a. Lamarin da ya sake jefa al'umma cikin firgici tare da nuna irin yadda tsananin talauci ko son duniya da lalacewar tarbiyya ke kaiwa wasu ga aikata mummunan laifin. Iyaye dai su ƙara sa ido kan 'ya'yansu matasa, su kuma rungumi sana'a da haƙuri, gwamnati kuma ta tabbatar da adalci.
To muna fatan ya Allah ka samu fi ƙarfin zuciyarmu. Daga wannan kuwa sai batun tsaro, inda nan kuma rundunar sojin Najeriya ce ƙarƙashin Operation Haɗin Kai suka tabbatar da kama wasu mutane guda uku da ake zargin su da kasancewa wakilai da ke ɗaukar sabbin mambobi na ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP da aka fi sani da Boko Haram a garin Banki da ke ƙaramar hukumar Borno. Ga dai ci gaban rahoton tare da wakiliyarmu Asma'u Abdullahi Karkasara.
Rahotanni daga majiyoyin tsaro sun bayyana cewa an kama mutanen ne a ranar 17 ga watan Janairun shekarar 2026 bayan da wani jagoran al'umma a Banki ya baiwa hukumomi bayanan sirri kan wasu ayyuka da ake zargi suna da alaƙa da ɗaukar matasa zuwa ayyukan ta'addanci. Bayan samun bayanan sirri, jami'an tsaro sun gudanar da aiki cikin sirri inda suka kama mutanen yayin da ake zargin suna ƙoƙarin shawo kan matasa da kuma shirya jigilarsu domin horo da ayyukan ta'addanci. Waɗanda aka kama sun haɗar da Gajibu Kayama mai shekaru 23, Tahiru Mudu mai shekaru 22 da kuma Bula Mamudu mai shekaru 24. Ana zargin suna ɗaukar matasa 'yan shekaru 17 zuwa 20 daga Banki domin kai su wasu yankuna a jihar Adamawa da ISWAP ke gudanar da ayyuka. Binciken farko ya nuna cewa mutanen sun taɓa kasancewa mambobin ISWAP, inda suka ce sun bar ƙungiyar kusan shekaru 5 da suka wuce, amma yanzu ana zargin sun koma aikin ɗaukar sabbin mambobi. A halin yanzu an mika su ga rundunar leƙen asirin soji domin ci gaba da bincike da ɗaukar matakin da ya dace.
To muna addu'ar ya Allah ka ci gaba da tona asirin irin waɗannan mutane. Daga can jihar Bauchi kuwa, wani matashi ne mai suna Mamuda Zakariya mai kimanin shekaru 30 a duniya ya shiga hannun rundunar 'yan sandan jihar bisa zargin da ake masa da kashe wani ɗan acaɓa mai suna Basiru Muhammad mai kimanin shekaru 25 tare da sace mashin ɗinsa domin samun kuɗin da zai ƙara aure, kamar da yadda za ku ji ci gaban labarin tare da wakiliyarmu Khadija Yakubu Chamo.
Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ce lamarin ya faru ne a unguwar Dr. Sulaiman Adamu, inda wanda ake zargi ya caka wa ɗan acaɓa wuƙa sannan ya tsere da mashin ɗinsa ƙirar Bajaj Boxer mai lamba NNG 813. Kakakin 'yan sandar jihar CSP Ahmad Wakil ya ce marigayin ya rasu kafin a kai shi asibiti, yayin da aka kama wanda ake zargi bayan gano inda yake. A yayin bincike, Mamuda ya amsa laifinsa, inda ya bayyana cewa son ƙaro mace ta uku ne ya tursasa shi aikata laifin. Wakil ya ce jami'an 'yan sanda sun gano wasu kayayyaki a wajen da abin ya faru, ciki har da wukar da aka yi amfani da ita, takalmi da wayar salula. Ya ce rundunar ta ɗauki mataki don tabbatar da adalci ga marigayin da iyalansa. Kwamishinan 'yan sandar jihar CP Sani Omolori Aliyu ya umarci a miƙa lamarin sashin bincike na kwakwaf domin zurfafa bincike da kuma gurfanar da wanda ake zargi a kotu. A gefe guda kuma ya gargaɗi matasa da su guji aikata laifuka saboda matsin tattalin arziki ko wasu dalilai na son zuciya.
To wannan fa shi Hausawa ke cewa a garin neman gira an tsole ido. Idan shirin yau da goben ya ƙara komawa jihar Kano, babbar kotun jiha ce mai lamba 7 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu ta zartar da hukuncin kisa ta hanyar rataya akan wani mutum mai suna Mansur Garba. Tun da fari dai gwamnatin jihar ce ta gurfanar da mutumin bisa zargin kisan kai, laifin da ya saba da sashi na 221. Wakilinmu Awwal Saba Galadanci na tafa da ci gaban wannan labari.
Da take karanta hukuncin, mai shari'a Adamu ta ayyana cewar kotun ta gamsu da shaidu bakwai da masu gabatar da ƙara suka gabatar. Bayan kammala hukuncin, wakilinmu Yusuf Nadabo Ismail ya zanta da kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Abdulkarim Maude San, wanda ya bayyana gamsuwa da hukuncin. Kotun ta kuma bayyana cewar duk wanda bai gamsu da hukuncin ba zai iya ɗaukaka ƙara nan da kwanaki 30 masu zuwa.
To Allah ya kyauta, yanzu kuwa sai ƙasar Koriya ta Arewa, inda aka yanke wani yaro mai shekaru 2 ɗaurin rai da rai. Wani rahoto daga ma'aikatar harkokin wajen Amurka ne ta bayyana cewa hukumomin Koriya ta Arewa sun yanke Wannan yaro mai shekara 2 da iyayensa hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan kaso bayan gano cewa an ɗauki hoton yaron da littafin Injila a hannunsa. Sai dai wannan abu da ya faru ya faru ne tun a shekarar 2009 a cikin rahoton 'yancin addini na duniya da ya shafi Koriya ta Arewa, inda aka bayyana tsananin hukuncin da ake yankewa masu alaka da addini a ƙasar. To a nan ma dai wata kotun majistiri da ke zama a Kano ta bayar da umarnin tsare malami kuma shugaban tsagin ɗariƙar Kadiriya a Sheikh Ibrahim Isa Makwarari a gidan gyaran hali. Kotun ta ɗauki wannan mataki ne bayan wanda ake tuhuma ya kasa cika sharɗan belin da aka amince masa akan zargin mallakar takardun fili na bogi. Wakilin Musa Bisul Hamdullahi na tafa da ci gaban wannan labari.
A cewar bayanan kotun da aka gurfanar da shi, ana zargin Sheikh Makwarari da mallakar takardun fili guda biyu da ake cewa na bogi ne. Takardun na ɗauke da sunayen Alkasim Usman Baba da Audu Ɗan Yaro Fage, kuma na alakanta su da wani fili da ke kan titin Ahmadu Bello Way a birnin Kano. Rahotanni ya nuna cewa ana rikici kan mallakar filin, lamarin da ya sanya aka shigar da ƙara domin binciken kan sahihancin takardun da ake zargin yana riƙe da su a hannunsa. Lokacin da aka karanta masa tuhumar a gaban kotu, Sheikh Ibrahim Makwarari ya musanta laifin da ake zargin sa da aikatawa. Lauyansa AT Shehu ya nemi a bashi shi a hannun beli, yana mai tabbatarwa da kotu cewa wanda yake karewa zai kasance a shirye domin halartar shari'a duk lokacin da aka buƙace shi. Sai dai lauyan masu gabatar da ƙara Nura A Salisu ya yi adawa da buƙatar, yana mai cewa wanda ake zargin ya ƙi amsa gayyatar 'yan sanda tun daga watan Oktoba na shekarar 2025 inda muka yi ban kwana da ita, har sai da aka kama shi bisa umarnin kotu. A hukumance, alƙalin kotun ya amince da beli akan kuɗi naira miliyan 20 tare da masu tsaya masa guda biyu daga jihar Kano. Kotun ta umarci cewa daga cikin masu tsaya masa ya kasance hakimin gundumar daga kowace ƙaramar hukuma tare da wasiƙar shaida daga majalisar masarauta. An kuma buƙaci ɗayan mai tsaya masa ya kasance ɗan kasuwa a birnin Kano tare da miƙa fasfo na ƙasa da ƙasa na wanda ake tuhuma da hotunan fasfo na masu tsaya masa. An kuma gano cewa Sheikh Makwarari bai cika dukkanin sharuɗan da kotu ta shimfiɗa masa ba. Sakamakon haka, kotun ta bayar da umarnin a tsare shi a gidan gyaran hali a birnin Kano har sai ya cika sharuɗan, kuma an ɗage shari'ar zuwa ranar 12 ga watan Fabrairun na shekarar 2026 da muke ciki.
Yanzu sai neman taimako.
Assalamu alaikum. Sunana Indo Aisha. Ina tafe da 'yan biyu, an kwantar min su a gadon asibiti, kuma abin da za mu siyayyar ya ƙare da na maganinnika da zuwa abin da za mu ci duk babu higo a gida. Shine na zo a tallafa mini wannan Allah ya sa yake da dama.
Wallahi yaro nake da shi yau shekararsa 16 ba lafiya. Ni kuma yanzu kwandalar ma da zan fitar masa babu, ubansa kuma ba shi da ƙarfin neman magani. To sunansa Abdullahi Baranda, yana da ciwon nan irin kamar na farfaɗiya. To yanzu kwata-kwata yau wajen watansa 3 ma abin ya jiyo baya iya tafiya. Kuma muna zuwa ɗan masara karɓa ma, to ni yanzu ɗan masarar ma, kuɗin mashin ɗin ɗan masarar ma da zan je wallahi ba ni da shi. Ɗan kuɗin da zan gana siya mar kunu ma ba ni da shi, bare na magani. Taimaka mana, a ƙaunaci Allah, a ƙaunaci Annabi, a taimaka mini halin da nake ciki da yaran nan, taimaka mini.
To da fatan al'umma za taimaka. Yanzu sai ci gaban labarin garin nan na Sirrin Ɓoye tare da gogon naku Jai Suleiman ta cikin fannin nan na halin mutum sabulun wankansa. To a gaida GI da labarin garin Sirrin Ɓoyen ne kuma wannan shiri na yau da gobe ya kawo ƙarshe. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka wajen kawo muku wannan shiri. Duka muna ƙarƙashin jagoran wannan shiri Alhaji Ali Aminu Falaki. Suna na Aliyu Adamu Gwaram da na shirye shirin na gabatar, mu kasance lafiya. Daga nan gidan Rediyo Freedom, muryar jama'a.